أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 7 ga watan 5, 1446 hijira, daidai da 9 ga watan 11, 2024. Za mu tahi babu sahu ko rafkanwa ke. Rafkana, kana cikin yin wani abu, he kai tuntuɓe ka aikata aiki ko ka ƙara ko ka daɗa ko? A komai ana rafkanwa ko ba a yi? A komai? Eh? Komai. Yanzu ka taɓa ɗauko laumar abinci ka yi rafkanwa? Eh?
Komin duhu.
Eh? Komin duhu za ka yi rafkanwa? A ce ka wuce baki? Ba a rafkanwa a tuwo ko?
Sai dai wajen taunar haƙori ya
To shi rafkanwa a sallah ta kasu gida uku. Akwai abin da in ka manta shi ya fi ƙarfin kai masa sujjadar rafkanwa. Da haka baya gyaruwa da sujjadar rafkanwa. Akwai aikin da a sallah in kai ƙara ko ka rage to ba zai gyaru, ai in ka rage shi ba zai gyaru ba da sujjadar rafkanwa. Shi ne farilla, dole sai ka kawo shi. An gane ko? Kenan ayyukan sallah sun kasu gida nawa? Sun kasu gida uku. Abinda aka yadda a yi a sallah sun kasu gida uku. Kashi na farko shine farilla. In ka rage farilla ba za ka yi sujada kabla ko ba ba za ka yi ba. Sai dole ka kawo wannan farilla da ka rage. Kun bayyana ko? Ɗaya kenan. Kaga ita farilla. Akwai mustahabi, shi kuma dan ka tsallake shi ko dan ka rage shi bai kai ka yi sujjadar rafkanwa ba, don haka ba za ka yi. A Malikiya ma suka ce in mutum ya sujjada a mustahabi ma sallarsa ta ɓaci. Na haka mustahabban sallah ba su kai a yi musu sujjadar rafkanwa ba. Na haka in ka rage farilla ba za ka gyara ta da sujjadar rafkanwa ba, dole sai ka zo da ita. In ka rage mustahabi ba za ka yi musu sujjadar rafkanwa ba. Sai in ka rage sunna, sunnar ma ba ɗaya ba zuwa biyu, to wannan sai ne za ka yi masu sujjada ƙabli ko ba'adi. An gane ko? Kenan ayyukan sallah sun kasu gida uku: akwai farilla da mustahabi da sunna. A ina ake sujjadar rafkanwa? A sunna. Ba a yi dan an manta mustahabi, ba a yi dan an manta farilla, dole ya zo da ita. In dai ka manta farilla, dole sai ka kawo ta sannan za ka yi sujjada. An gane ko? To sannan shi sujjadar rafkanuwar a kan me ake yin ta? Kafin mu je ga hadisi, a kan me? Abin sai abin da ka tabbatar Ka tabbatar ka yi ƙari, kaga za ka sujada. Ka tabbatar ka yi rage, kaga za ka sujada. Wannan ka tabbatar ko? Ɓangaren ka tabbatar da ragi, ka tabbatar da ƙari. Ko ba ka ba ne ba? Akwai kuma ɓangaren da kake kokwantar ragi ko ƙari. An gane ko? To sujadar rafkanuwa tana kan abubuwan nan guda biyu. Ɓangaren tabbatar da ragi ko ƙari, ɓangaren kokwantan ragi ko ƙari. Ko? Akwai lokacin da mutum zai tabbatar da yayi ragi, akwai lokacin da mutum zai tabbatar da yayi ƙari. Ko? Akwai kuma lokacin da kake kokwantan shin ragi kai ko ƙari kai. Haka ne ko? To kaga idan ka tabbatar da ka rage, sannan ka tabbatar da ka ƙara, to a nan akwai matsala guda biyu. Shin ragin nan da ka yi a cikin mai kai ragin? Saboda sallah ta ƙunshi abu guda biyu, aiki da magana. Ko? Ko ba ka ba ne ba? Shin aiki ka ƙara ko magana ka ƙara? Sannan magana nan da ka ƙara, shin jinsin sallah ce? Kaga in jinsin sallah ce, to za ka yi mata sujjada ba'adi tun da ƙari ne, jinsin sallah ne ka ƙara. Idan magana nan da kai jinsin karatun Alƙur'ani, wata aya ce ka tsallake ka tafi wata, ko daga wannan sura ka tafi wannan sura, kaga babu, baka da haufi ko baka da laifi wannan, sai dai in ƙarin da kai a sura kai. Amma in ƙari kai maimaita Fatiha kai, to kaga wannan shine kayi ƙari a ɓangaren magana ko? Mu je ɓangaren aiki. Idan aiki ka ƙara abin da yake jinsin sallah ne, to za ka yi sujada ba'adi. In ka rage jinsin sallah, za ka yi sujada ƙabli. Idan ko wannan abun nan ba jinsin sallah ba ne, kamar tafiya ko yin gaba ko baya, ko ɗaukowa kuɗi a aljihu, ko taɓa kana sallah sai ɗan ya tuna ma kuɗinka, ko ba ka kawai gaji kana duddubawa, kana haka kuwa baka ji su ba.
Lamura sun lalace.
Ka ga lamura sai ka manta sallah kake, sai ka ƙara haka. To idan wannan jinsin ba shi da yawa abin da ka ƙara wanda ba jinsin sallah ba, to an yi afuwa a kansa. Kamar taku ɗaya biyu zuwa sahu, ko ja da baya zuwa sahu, ko kai ne ka zo ka tadda mutum biyu suna sallah, ka tura limamin ya yi gaba, ko ka jawo ɗayan ya yi baya, duk wannan kaga ba jinsin sallah ba ne, amma tunda ba shi da yawa babu laifi. Haka wani abu ne ya taho ka doke shi kamar kunama, kaga wannan ma ba jinsin sallah ba ne, amma an ka ƙara ba laifi. Amma ci da sha in ka ƙara, kaga kana sallah kana tauna, kaga sallah baɗala.
An baɗala.
Me za a yi? Cin za a yi ko sallah za a yi? Kaga wannan jinsin da ka ƙara wanda ba jinsin sallah ba, sallah ka ba ta babu ita. Idan ko magana ce, shin zikiri ne ka ƙara wanda babu shi a sallah, baka da laifi. Shin karatun Alƙur'ani ne, baka da laifi inda sura ce. Sai dai in Fatiha ka ƙara sau biyu, to shine za ka yi sujada ba da sallah, tunda ka yi ta sau biyu a raka'a ɗaya. Idan kuma magana ce wadda ba jinsin sallah ba ne, to sallah ka ta ɓaci. Tunda dan me yasa za ka zo da magana wadda ba jinsin sallah ba? Sai dai in maganar ta shafi gyaran sallah. Kun gane ko? In magana ta shafi gyara ne a sallah, to shikenan babu laifi. Kun gane ko? To idan mun gane cewa ita sallah ayyukanta kala uku ne, kala ɗaya ne ake masa sujada ba ne, kuma sujada ta shafi ɓangaren ragi da ƙari ko kuma ɓangaren mantuwa. An gane ko? To za a magance ma in kai ƙari ga hukunci, in kai ragi ga hukunci, in kuma kana kokonto ga hanyar da za ka fice daga wannan kokonton.
An Abdullah ibn Buhaina radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla bihim az-zuhra. Annabi ya yi musu sallan azhar. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn. Shi ita hi a raka'a biyun farko. Kun fahimta? Raka'a biyun farko sai ya miƙe. Ya kamata in zaman tahiya amma ya miƙe. Wala majlis, bai zauna ba. Faƙaman nasu ma'ahu, mutane ma suka miƙe tare da shi. Me ya rage yanzu?
Zama. Zama tahiya.
Zama da tahiyar ko da kabbara zama da sunnar zaman da karatun tahiya. Abu nawa ya manta?
Wajen abu huɗu.
To kaga ya ba sunnoni da yawa kenan ko?
Sunnoni sun taru.
Sunnoni sun taru. To kaga an samu gibi naka, sai a gyara sallah. Dole ne ya kasance musulmi ya zama bakanikin sallah, yana yin sallah amma ya san yadda zai yi gyara ta.
Gaskiya ne.
To in ya miƙe ba zai dawo ba, sai ka ci gaba da sallah. Hatta idza qada salata, ashe annabi ya san
Bai zama nan.
Bai zama nan ba, ko kuma ya sani sun sanar ma, tunda dama ya koya musu tun a hadisin Abubakar da ya ce duk abin da ya faru a sallah ba tafi za a yi ba, a'a, subhanallah za a ce, cewa za a ce subhanallah. To me yawa sun ce ba subhanallah?
Ya ankara.
Ko kuma ya ankara, Allah ya sanar da shi cewa an manta ba ya zama tahiya ba. Kenan akwai rafkanuwa a haƙƙin annabi
Akwai.
ko rafkanuwa akwai ta a haƙƙinsa?
A cikin sallah.
Eh, da haka kenan a cikin sunnonin sallah ko annabi sallallahu alaihi Allah zai jarraba shi da rafkanuwa domin yayi abin da za a koya in nan gaba kai ma kayan rafkanuwa ne kenan ko? Amma suka ce a inda annabi baya rafkanuwa shine a idan isar da saƙo baya rafkanuwa, tunda alƙur'ani ba a taɓa yin rafkanuwa ba ko? Annabi sallallahu bai taɓa yin ya manta, mana ya canza abin da ba haka ba a cikin alƙur'ani, bai taɓa yi ba. Da haka a wajen isar da saƙo annabi baya rafkanuwa, amma a wajen aikin sallah ko azumi ko aikin haji zai iya yin rafkanuwa dan ya bar abin da mutanensa, al'ummarsa za su koya su ma in abin ya faru. Inda annabi ya bai rafkanuwar ba,
In an yi a rasa me za a yi.
Sai dai a sake ta.
Subhanallah.
Ko a ina muka sallah sai dai a sake ta, tunda ba sai da za a gyara ba dan ya yi rafkanuwar ba ko? To har sai da ya je zaman tahiyar ƙarshe, wantazara nasu taslimahu, mutane suka yi dakon sallamarsa, kowa yana jiran ya sallame. Kabbara wa huwa jalisun, sai aka ga yayi kabbara daga zaune. Wa sajada sajadataini qabla an yusallim, yayi sujada biyu kafin ya sallama. Thumma sallama, sannan ya sallama. Akhrajahu sab'a wa hadha lafz al-Bukhari. Wannan lafazin Bukhari ne. Kun gane? Kenan wannan ragi ne, in mutum ya rage a sallah kuma ragin ba farilla ya rage ba, in farilla ya rage sai ya dawo da ita, in mustahabi ya rage to ba zai sujada ba, in sunna ya rage to sai ya yi sujada kafin sallama, shi kenan ya gyara sallarsa. Kun fahimta ko? Wa fi riwayati li Muslim yukabbiru fi kulli sajdatin, duk sujada ya mata kabbara a wannan sujada qabl din.
Kowace sujjada ya mata kabbara, huwa jalisun, yana daga zaune, wa sajada nasu ma'ahu, mutane ma suka ta sujjada tare da shi. Makana ma nasiya min al-julusi, mai gurbin abin da ya manta na zaman tahiya din shine aka maye gurbin su da sujjada kafin sallama. Kun gane ko? To yanzu kenan duk ragin da kai a sallah, in dai sunna ce, to kafin kai sallama za ka yi sujjada. Sai ka kalli, kaga kenan iya gyara sallah ya ta'allaka a bisa karanta farallan sallah da sunnonin sallah da mustahaban sallah. Saboda in ka manta abu, ilimin ka ne zai baka cewa wannan farilla ne, don haka kawo shi zan yi, ko wannan sunna ne, zan gyara shi da kabli ko ba. Amma kabli ko ba za ta gyara farilla ba, dole sai ka dawo da ita, ka yadda wannan raka'ar, ka sake da raka'a. Kun fahimta ko? To, mun gano na hadisi kenan yana nufin ragi ko? To idan liman ya miƙe yanzu a zaman tahiya na farko, ya kamata i zaman tahiya sai i miƙe. Kuna tasowa ya kuka liman ya tsaya can karkar, za ku bi shi ne ku tsaya, ko za ku zauna ku ce musu subhanallah, ko ku miƙewa za ku ce subhanallah? Zama za ku yi ku ce subhanallah ku yi zaman ku, ko kuwa subhanallah za ku miƙe kamar yadda ya miƙe? Wanne za ku daga ciki?
To, zaman ne, amma kuma wannan hadisin ya nuna a bi shi.
Zaman ne, to ai baka ma ansa.
Malam, miƙewa za a yi. Dalili shi ne an ce inna ma ji'ila al-imamu li yutamma bihi. Duk da ya yi kuskure, amma kuma tun da ya riga ya miƙe
Kuma to kuma eh.
Ya ce subhanallah, ya tun da ya riga ya miƙe, kuna zaune aka ce subhanallah. Sai yana ɗaya ya
Ya zauna.
A zauna ne ko zai dawo ya ce
Ko zai dawo?
Amma kaga littafin ka ne, ga littafin ne a hannunka kuma, amma ka koma kitabun rasi.
A an yi abin da amfani da wannan hadisi.
To da me kai amfani da shi?
Wannan lokacin da Annabi sallallahu wanda ya ja sallan nan, lokacin da ya miƙe.
Waye ja su?
Wannan Abdullahi bin Ubay.
Hadisin da
Kai dai ina jin dai ko baka kinsa gida ba ne.
Ya je nisa.
Abdullahi bin Buhaina.
Ko baka kinsa gida ba? Shi Abdullahi bin Buhaina ne ya ja?
Mai hadisin ne Abdullahi bin Ubay. Wannan hadisin ne, wannan mai hadisi. Wannan hadisi.
Malam, baka kinsa gida. Yanzu wannan hadisin zai ba mu amsa ai. Shin lokacin da Annabi ya miƙe, sahabbai sun bi shi ko ba su bi shi ba?
Sun bi shi.
Kaga ba zama suka yi ko ba su bi shi ba? Da ya tahi, da ya ida da sallah, ya ce me yasa kuka bi ni? Bai faɗa ba. To amma yanzu kaga a masallatan mu ma wani sai ga liman din yayi rafkanwa a raka'a bi a maimakon ya zauna ya miƙe, kuma ma mu sun zaman su kuma suna yi masa subhanallahi.
Da masa tasbihi ba.
Kuma suna daga zaune, ko ba haka ake bayyana? Kaga ai ya kamata ya ku miƙe ku ce subhanallahi sannan ku miƙe. Kaga ya gane cewa bai zama tahiya ba. To amma kun ce subhanallahi kun zauna, su kuke dawo ya zauna, kuma an hana a dawo a zauna. Tunda ba zai dawo ya zauna ba, kun riga kun sani, to sai ku ce subhanallah sai ku miƙe. Kaga ya san cewa akwai zaman tahiya da baya da haka, sai saki sai sujada kafin sallama in yi. Da haka ba in liman ya zauna a ya miƙe a raka'a ta biyu a maimakon ya zauna ya miƙe, to ba a cewa subhanallah kuma a zauna, sai a miƙe, tunda an san shari'a bata ba shi dama ya dawo ba, ko ba haka ba ne ba? To amma akasari gaskiya haka ake, ko ni ma wani sa'in sai na ga duk mutane sun yi zaman su.
Kai ba ka miƙe ka
Ni ko in ƙyale su, in suka gaji sa tashi.
To amma malam ma da yawa in an miƙe dawowa ake, sai a ce tsayuwar ba ta yi. Wani idan ya miƙe yakan dawowa idan aka buƙaci ba a yi sujada ba a yi ba. To.
Kuma sai a ce ai tsawo tafiyar ba ta yi nisa ba aka dawo. Dan ni gaskiya na yi sallah a wani a baya.
Ya ɗago ya subhanallahi ya koma.
Eh,
Bai kamata da ya koma ba, a yanda ya riga ya miƙe tafiya ne.
Kuma idan ya koma ya tahiyyar fa ya abin yake?
To shi misali shi mutumin da bai san wani hukunci ba, ba ƙwarai da ya zauna ba, fiye a gwaninsa ya fi sauƙi.
Da haka ne kuma wannan magana haka take gaskiya ne.
Wasu malaman suna ganin in ya dawo ya zauna babu sujada a gurinsa, amma a nan Malikiya wasu suna cewa a ciki in ya dawo ya zauna sai ya sujada.
Ya yi wani, ya ƙara, ya yi wani abu kuma nan ma.
Eh, amma dai wasu na ganin cewa ba abin da ya ƙara, kawai dan ya miƙe ya dawo ya zauna babu wani abu a kansa, amma wasu na ganin sai ya yi sujada. Wa na bi hurairah dama kuma shi hadisan nan da malam ya jero su, kaga da hadisin Abdullahi bin Mas'udin da kuma hadisi Abi Mas'udin da wannan na Abdullahi bin Buhaina da kuma na Abi Huraira. To waɗannan su ne hadisan da suke ƙunshi ƙabli da ba'adi da shakka. To kaga mun yi na Abdullahi bin Buhaina, yanzu kuma za mu yi na Abi Huraira.
Na'am.
Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala salla Nabi sallallahu alaihi wasallam ida salatayil ashi. A wata ruwaya ce ya ce salla bina. Kuna kuma salla bina ba ne ko?
Sallar nabi.
Sallan nabi ne.
Eh, salla Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a Bukhari abin da ya faɗa a farko a wata riwayar kenan ta ce salla bina. Shine Ibn Hajar al-Asqalani ya ce da ya ce salla bina, an ce wannan qadiyya din an yi ta kafin yaƙin Badar, in har zushi malai ne da ya rawaito ta, tunda shi ya mutu a yaƙin Badar, shi kuma Abu Huraira sai bayan yaƙin Badar da wajen shekara 5 ya musulunta. Kaga wani hadisi ne, kaga ba zai ce sallah bina ba ko kenan ko? Amma suna ganin cewa wannan qadiyya din an yi ta ne bayan yaƙin Khaibar, na haka Abu Huraira yana nan kina aka yi sallar tare da su.
Na'am.
Ihda salatayil ashi, ɗaya daga cikin sallar ashi shine yauhe ne ashi? Shine daga lokacin da rana ta karkata yamma zuwa kafin faduwarta, shine ashi.
Na'am. Ko dai la'asar ko azahar ko la'asar ce.
Eh, kaga haka ai Allah madaukakin sarki ya faɗa ƴan uwan Annabi Yusuf, kaga Allah ta ya ce isha'an ko yabkuna, mana da yamma, bayan sun gama da yamma ke.
Ya bukun ba.
To ashe kaga azhar da la'asar kenan ko? A wata riwayar Abu Hurairah ya ce salatu zuhri, a wata riwayar kuma salatu asr.
Na'am.
Ko kuma Hasan al-Basri shine wani sa'in ya tuno cewa sallan azhar ce, wani sa'in kuma ya rafkanwa ya ce shi ma sallar asar ce.
Na'am.
To amma dan aka ce salatul ashi ida ɗaya daga cikin sallar wuni, to kaga ai zaka lissafa kaga cewa a wuni ai sallan azhar da asar ake ko? Inda ta farilla ce.
Haka ne. Haka ne.
Raka'ataini, raka'a biyu, kaga yayi rabi ya sallame, yayi rabi ya sallame. To yanzu ya za a yi kenan? An yi raka'a biyu a azhar, an yi sallama. Sannan liman Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma qama ila khashabati. Khashabati, khashabati ne? Ta'un ce?
Kawo.
A ta'un ce a gaba?
Ta wuce marbuta ba.
Town.
Khashabati
Eh.
Kashe batin.
Fi muqaddamil masjidi, sai ya tashi ya je wajen wani itace da aka jingine a masallaci daga gaba.
Na'am.
Itace tun da dama shi masallaci Annabi sallallahu alaihi duk wacinan nan duk da kututturen dabino aka yi ta, duk da tumba aka yi.
Na'am. Na'am.
Kaga mu yanzu ga yi masallacin har da bango da tayil, ƙasa ma da tayil.
Ko ba ka ba ne?
Musamman ma ga wani abu nan.
Su yanzu in wani daga cikin suka kawo hinan ca zai ci aljanna ce.
A ƙwarai kuwa.
To masallaci ne fa da kututturen dabino aka yi shi, kuma aka zo aka yi mar baibaya da ganyen dabino ba jabiya, in an yi ruwa ya ji kaka, kuma duk haka suka samu aljanna. Mu ga tayar ɗin, ga abin nan ɗin, kuma aljanna tana nema ta ƙwace.
Allahu Akbar. Ta ƙwace.
Tana kila wakala?
Ya fa wada'a yadahu alaiha, ya dafa hannunsa akan itacen. To kaji, liman ya tashi ya je ya dafa itacen a masallaci, ya dafa wani guri ya tsaya. Ga mamu kuma du a zazzaune, kowa ya san raka'a biyu akai, kuma mai shari'ar shine ya raka'a biyu. Wani yana saƙawa yana ce to annabi mantuwa yi, wani kuma ya saƙa ya ce to fa an rage sallah, sai mutane suka kasu biyu. Wani yana cewa annabi sallallahu alaihi mantawa yi, wasu kuma suna cewa a'a, azahar ce yau ta koma biyu, an yi mana rage ko?
An yi ragi.
Wa fil qaumi Abubakar wa Umar, a cikin mutane akwai Abubakar da Umar
Na'am.
Na'am.
radiyallahu anhu.
Amin.
To su suna daga cikin wanda suke ganin mantawaye ba rage ta aka yi ba, mantawaye. To amma kuma fahaba an yi kallima, sai suka ji nauyin simar magana, mana sai suke ganin haibarsa da kwarjininsa, ba za su kalli annabi su ce kayi mantuwa ba.
Su yi masa magana. Kama.
Su abinda ba za su iya gaya annabi ba,
Na'am.
ba za su taɓa jingina mar mantuwa ko rafkanwa ba. Sai suka kasa yi mar magana saboda ganin girmansa. Kaga su wa'annan da suka kasa yi wa annabi magana, kuma sun ga an yi abin da yake saɓanin abin da ake yi, sun ga kuskure amma sun kasa gyarawa saboda kwarjinin annabi. An gane ko? To amma yanzu a wannan zamanin yanzu idan aka ga kuskure a wurin ciyaman ko a wurin gwamna, kimarsa ce ta sa ba za a gyara marfa, ko kuwa
Wallahi.
tsoron karya
Kar ya haɗa ka da
cire ka a mukami ko kuma ɗan ƙwaci, ko kuma kar a ba za a baka ba, ko a hana ka, ko a cire ka, ko ba ka ba ne ba shi ne yake sa fargaba ba, ko abin da ake so a baka kar a baka.
Mm. Haka ne.
Shi yasa malaman ƙauye ba sa so su yi wa'azi, saboda kar ka je ka tsokano wanda yake baka zakka.
Allahu Akbar.
Ka faɗin gaskiya kuma a he ɗauka da hi kake, shi kenan he dai ka ji hiru.
Shi yasa wancan malamin ya take yake tafiya Lagos kenan malam. Wannan limamin nan Malam Adamu ɗin nan.
Eh, wanne?
Limamin wancan ko giwaran ne ko ina ne.
To eh, kaga shi ne da ya faɗar gaskiya, shi ne ya tafi neman kuɗi, ya bar limancin ya kama ya tafi neman kuɗi. Liman ne fa guda a wa mutanen garin ba su iya riƙe ba, saboda yana faɗar gaskiya, ya dai ya arce ya tafi neman kuɗi.
Juma'a ba. In ya je nemo sai zai faɗa masa gaskiya.
Eh, ai kuma shi ne yake in yana baka labarin irin wahalar da yake sha abun, sai baka mamaki, sai ka ce ba a cikin musulmi yake ba.
Eh wallahi tallahi.
Ai duk mutumin da zai wa'azi dama ya ce ba dama kare sa ransa a zakka, dan ba zai samu ba, saboda baka sani ba ka taɓa wani, kai baka san ka taɓa shi ba, saboda yayi laifi. Yanzu akwai mutumin da suna ina cikin wa'azi, sai yana cikin yin abin da yake yi, ma'ana yayi abin ba a daɗe ba sai ne wa'azi akai, sai yake cewa zai zo, wai zai zo ya gaya mini wanda izo ya gaya min cewa yana yin a wannan abu.
Kai kuma baka ma sani ba.
Abokansa ne suka hana yi, suka ce ai Baka sani ba, wataƙil kawai karatun ne ya biyo ta kanka. Shi kuma ya ce wa ya zo wai dole wai na gaya mar wanda na yauwa.
Wannan munafikin ne ya zo gaya ma.
Kawai ya daga nan kai yana ƙoƙarin
Yake ya ji munafiki.
To yadda suka hana shi ce bai kamata ba, wataƙil karatun ne ya biyo ta kan magana. Sai ya zo yake gaya mai ke ce ai wane wane ko ya zo gurin ka? Ce bai zo ba. Ya ce ai kaji kaji ga abin da ya faru. Ce da ƙyar suka hana, ya ɗauka ma bai hana ba, ya zo ya same ka saboda abin da yake yi ne ka faɗa.
Kaga ya fallasa kansa. Ya fallasa kansa kenan.
Sai ya ji gaba ɗaya kamar zuwa aka yi aka kwahe aka gaya ma.
Yake yanzu an yi munafurcinsa kenan.
Eh, amma an yi munafurcinsa.
Da ma ya yi ruwa.
To kaga su sun ba su yadda, sun yadda cewa rafkanuwar aka yi, to amma ba za su iya gaya wa annabi cewa rafkanuwa aka yi. An gane ko? To su kuma wayancan sun yadda su kuma rage aka yi.
Na'am.
Don haka sun yadda yau an rage sallah.
Na'am.
Da haka sun yanke hukunci. Wa karaja sur'anin nas, sai masu gaggawa daga cikin mutane suka fita daga masallaci suke murna yau an rage sallah ta dawo raka'a biyu.
Na'am.
Faqalu qusratis salatu, ai an rage sallah. Kaga sun yadda rage akai. An gane ko? Ba su yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya rafkanwa ba. Su kuma wayannan sun yadda zai rafkanwa, amma kuma suna jin nauyin ba za su iya gaya mar ba saboda kwarjinin da yake da shi a gurin su.
Na'am. Su kuma masu gaggawa suka fita.
Su masu gaggawa suka fita. Wa rajulun, amma kaman ko ana ku ba haka ba ne ko?
Haka ne.
Wa rajulun. Haka ne.
Wa fil qaumi?
Wa rajulun yad'u.
Okay, a wata riwaya ne. Wa rajulun yad'uhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam zal yadayn. Akwai a cikin mutanen, wa fil qaumi, a wata riwayar kenan ta Bukhari, wa fil qaumi rajulun, a cikin mutanen akwai wani mutum wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiransa da Zulyadain, Zalyadain,
Na'am. Na'am.
Na'am.
ma'abocin hannu. An ce gajeren hannu ne da shi sai Annabi yake ce masa Zulyadain.
Na'am.
Wasu kuma sun ce dogon hannu ne da shi sai Annabi yake ce masa Zulyadain. Sunansa Khirbaq.
Bin Amru ba.
To Khirbaq sai yana daga cikin mutanen da su suke ganin Annabi sallallahu alaihi mantawa yi, amma kuma yayi ƙarfin hali, yana daga ƙarfin hali zai iya wa Annabi magana akan haka.
Na'am.
Su Abubakar sun kasa yi wa Annabi magana, amma shi sai ga cewa ya ɗan yi magana ko hakan ne, mantuwar akai ko ba mantuwa akai ba.
Na'am.
Da haka faƙala ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, anasita am qasurati salatu, ka manta ne ko kuwa an rage sallah ne?
Na'am.
Anasita am ko kuwa qasurati salatu, ko an rage sallah ne?
Na'am.
Ta kuma raka'a biyu. Faƙala lam ansa wa lam tuqsa,
To.
Na'am.
ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. To fa kala sai ya ce bala, ya ce gaskiya yadda na faɗa nan haka ne, ƙad nasita, ka manta. To ya Rasulullahi, ka yi mantuwa, ka yi rafkanwa, sallan nan ba huɗu kai ba, biyu kai. Fa salla raka'ataini. Qad nasita, ka yi mantuwa. Sai ya jo ya ce ya gaskiya ne? Suka ce eh gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce da mamu gaskiya ne? Eh gaskiya ne. Duk wannan fasallar fa ba ta ɓaci ba fa, za ta gyaru.
Ana nan a cikin sallah ake.
Eh, za ta gyaru.
Cikin sallah ake magana.
An sallame kuma an zo ana zance
Kuma zuwa ciki ake.
kuma, amma za ta gyaru.
Inda wasu ne cewa kawai a sake ta.
Eh, sake ta. Ai akwai wani masallaci a nan, in dai aka yi rafkan ladan ta zai ce to a sake ta.
A sake ta kawai.
Mara ai a garin ku ne ma ko ta zai ce a sake ta kawai, saboda ya san dama kwanan zancen kenan.
Kawai.
Kafin liman ɗin ma ya magana ta zai ce a tashi a saki, saboda ya san hima abin da zai faɗa, ya saba gaya ma. Suka ce eh. Fa salla raka'atayn, sai itahi ikawo raka'a biyun da ya rage. Yanzu me aka yayi raka'a biyun da ya rage. Yanzu me aka yi a sallah? Ƙari aka yi ko rage?
Ƙari aka da rage.
Ƙari aka yi ko? Tunda an yi sallah raka'a huɗu amma sallama biyu sannan da zance ko? An yi sallama biyu a sallah kuma an yi hira a sallah. Thumma sallama, sai annabi ya sallama. To kaga kenan ƙari aka yi, don haka sujjada ba'adi za a yi. Kun gane ko? Summa kabbara, sai i kabbara, fasajada mithla sujudihi. Bayan yayi sallama sai aka ji kuma yayi kabbara irin, sai i sujada irin wacce isa bai aw atwala, ko kuma tafi wacce isa bai tsayi. Sun marafa rasahu, sannan ya dago kansa, fa kabbara, ya sake yin kabbara. Thumma wada rasahu fa kabbara, sannan ya maida kansa hallau ya sujada ya kabbara. Fa sajada misla sujudihi, ya sujada irin wacce yake, aw atwala, ko kuma sama da haka. Summa rafa ra'sahu wa kabbara, sannan ya dago kansa ya kabbara. Muttafaqun alayhi wa lafdhu lil Bukhari. Wa fi riwayati li Muslim salat al-asr sallallahu alaihi wasallam. Wa li Abi Dawud fa qala asadaqa dhul yadaini fa awma'u anna. Shin dhul yadaini yayi gaskiya? Sai suka gida kansa cewa eh, yayi gaskiya.
Na'am.
Wa ya fi sahihaini lakin bi lafazin faqalu. Wannan ƙarin yana cikin Bukhari da Muslim, amma da lafazin sai suka ce, ba sai suka gyaɗa kansu ba ta aka ce fa'auma'u, a faƙalu. Wa fi riwayatin law lam yasjud hatta yaqanahu Allah ta'ala zalika. Bai sujada ba sai da Allah ya tabbatar madda haka, sai ya tafi ya sujada. Akwai wata riwaya da ta zo a cikin Muwaɗɗa Malik, balagahu Malik, sai Ibn Abdul Barr ya ce yana daga cikin hadisai guda huɗu wanda Malik ya magana a kansu, cewa inni lam ansa, walakin ni ba na mantawa, sai dai ana mantar da ni li a sunna domin in koya muku. Masu kace riwayar ba ta da, tana da akwai maƙala, akwai maganganu a kanta. Da haka haƙƙin mantuwa kenan annabi sallallahu alaihi zai iya yin rafkanwa ko? Domin a koyar da al'umma sai yadda za su gyara sallar su in ta su rafkanwa ta same su. Inda ba dan yayi rafkanwar ba, kaga mu ma an muka yi rafkanwar mun rafka ne kenan, ba za ta gyaru ba ko? To yanzu kaga malam ya yi mana bayani akan sujjada ƙabli a hadisin farko ko? A hadisi na biyu sujjada ba'adi, tunda ƙari aka yi. An yi sallama biyu a cikin sallah, an yi raka'a biyu an yi sallama, an sake raka'a biyu an yi sallama, kuma alhalin sallama ɗaya ya kamata a yi ko? To da haka tunda sallama ɗaya ya kamata a yi kuma aka yi sallama biyu, kaga an yi ƙari a sallah, da haka sujjada ba'adi za a yi. Da haka hadisin farko ya bayani bayanin sujada qablihi ne rage, hadisi na biyu sujada ba'dihi ne ƙari. To kuma yanzu zai mana bayanin da ya kamata mu tambaya a kai, shine idan an yi sujada qabli ko ba'adi akwai zaman tahiya ko babu? Idan an yi zaman tahiyar akwai karatun tahiya ko babu? Yanzu dai mun gane cewa za a sake yin sallama ko? In an yi ba'adi za a sake sallama ko ba za a sake ba? Za a sake. To za mu ji shin za a yi karatun tahiya ko ba za a yi ba? Shin in za a yi riwaya tana da inganci ko batta da inganci? Wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama salla bihim. Annabi sallallahu alaihi ya ja su sallah. Fasaha sai ya rabkanwa.
Fasajada sajadataini, sai yi sujada biyu, thumma tashahhada thumma sallama, sannan ya tahiyya ya sallama. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahahu. Wani Abu Dawud ne ya rawaito shi kuma ya hiru bai ce kun ba. Abu Dauda ya yi harwato na hadisin amma ya ja bakinsa ya hiru bai yi magana a kansa. Shi ko Tirmidhi ya ce hasanun garibun sahihu. Shi ko Hakim ya ce sahihi ne amma a sharaɗin Bukhari da Muslim. Zahabi ya ce eh, hadisi ne sahihi. Hazimi a cikin Itibar ma ya ce hadisi ne ya inganta. Amma lafazin sun mata shahada sannan ya yi tahiya. Me wannan? Sola ce?
Alam ne na sallah lokacin waya ce a ciki.
Ya ce Ibn Sirin ya ce ban taɓa jin hadisi da ya inganta wanda ya ambaci cewa in kai ƙabli ko ba da sai ka sake tafiya ba. Da haka Bai haƙi ya raunana wannan ƙarin, ya ce yana da rauni hadisi. Haka Ibn Abdulbarri ce hadisi ne mai rauni, babu wani hadisi da ya inganta da cewa za ka sake tahiya bayan kayi sujada ƙabli ko ba. Haka Ibn al-Munzir abin da ya faɗa kenan, ya ce ba na tsammanin cewa tahiya bayan ƙabli ko ba'adi ta inganta. Haka Ibn Kasir ma ya ce babu ambatan tahiya a sahihan hadisi. Ya ce wanda ya kaɗaita da riwayar shi ne Ash'ath ibn Abdulmalik al-Himyari ko al-Humrani, kuma ya saba wa mutane mahaddata na masu dagarta da yawa. Don haka kaga kenan ziyada ce kuma ta saba wa fiƙa, na haka ba za ta zama kabula ba kenan ko? Da haka kenan in ba a yi tahiyar ba, ba sai ka yi tahiya ba. In kai kabli ba za ka yi tahiya ba, in kai ba a jima ba sai ka sake tahiya ba. Wa nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza shakka ahadukum fi salatihi. To kuma yanzu ai bayanin kokonto ko? Dama ya ce fiqhun abinda shi sa shi fiqhu yana da shi ma ilimi ne wanda ya sami gindin zama ko? Tunda kaga da farko da mana gaya muku, rafkanwa tana ga abu guda uku ko? Ko shine ai guda biyu, tabbatar da ƙari ko rage, ko kuma kokonto akan ƙari ko rage. Kaga yanzu mun yi hadisin tabbatar da ƙari ko rage ko? To yanzu kuma in kana kokwanton ka ƙara ne ko ka rage, ya za ka yi? Wannan baka tabbatar da ka ƙara ba, baka tabbatar da ka rage ba, kokwanto kake. Idza shakka ahadukum fi salati, idan ɗan ku yi kokwanto a sallarsa, falam yadri kam sallah, ya rasa wai shi raka'a nawa yi. Kamar yanzu ɗin nan ai ana rafkanuwa yanzu ko? Ko da yake yanzu ai ba za a yi rafkanuwa ba tunda a kaka ake.
Kuma kakar kakara ce.
Ni ma na san limamin da wani ƙauye ya yi ritaya daga limancin saboda yawan rafkanuwar da yake, kuma babu shi. Amma su mutanen garin ba za su hana shi rafkanuwar ba. Kaga da za a yi taimaka mata da hatsi ko? A yi mar karo karo, kaga ai za a kori rafkanuwar.
Ba sa ba shi zakka kenan.
A kwanakin baya ma ba limamin garin ku ne ko? Yake ya ce min ne wa'azi da kaka he malami ya zo ya sauka a gidansa, limamin gari ne. Ya ce ni zan yi sallan gawa, ni zan je naɗin suna da sanyi, ni zan je ɗaurin aure, ni zan je sadakar uku, kaza kaza. Amma he malami irin yan acaɓan nan ya zo gidana ya sauka, Ai ta kawo mar hatsi yana ɗinke buhu ina gani. Eh, ni ba za a ba.
Lalle ba dan acaɓa. Ya caɓa ba.
Abin da mutanen ƙauye suke so shi ki gaya musu. Na haka za ka samu sadaka. In ka ce ba za ka gaya mutane abin da suke so ba, kaga ba za su gaya ba, za ka samu sadaka.
Ko da azumi mala ai akwai ma sallah ashe biyu yake. In ya je gida da ya daina, ya daina zuwa
Da ai wannan ma biyu yake, akwai mai yin guda huɗu zuwa biyar. In ya je nan, Ya je nan rigar ya musu tasu, ya kaɗa musu tasu, ya je nan ma ya kaɗa musu ita.
saboda hudda kai. Harba musu.
Sai ka ce network ne.
Harba musu kawai.
Saboda abin da yake hange shi ne hatsin. Sai kai ƙarfe 10 ya bai dawo ba da 'yan sanda sai yana yawo jeji. Gari gari ne musu.
Ba da awa ba komai.
Shi ba da awa ba komai.
Haka ma sallar idi biyu yayi.
To kaji.
Sallar idin ma?
Biyu yayi.
Muka yi sallah da kuma yau washe gari ba sun suka yi. Dan acaɓa ne na kirki. Alƙur'an dan acaɓa ne.
To. A thalathan am arba'a? Shin uku kai ko huɗu? Raka'a uku kai ko huɗu?
Kana kokonto.
Falyatrah shak. To ya yadda kokwantan. Wal yabni ala mastayqana, sai i gina akan abin da yake da tabbas. To ta yaya zai yadda kokwanto? Ya ce ka yadda kokwantan, ka jefar da shi, ka gina akan abin da kake da yaƙini. To ya za ka yi?
Kana kokonto uku kai, kai ya ce kawai biyu kai, sai ka yi biyu.
To kaga in ka ce biyu kai, kaga za ka sallame lami lafiya. Amma in ka ce uku kai, kaga ba za ka sallame lami lafiya ba har ka bar masallacin kana kokonto. To kaga yadda kokonto shine ka gina abu sa mafi ƙasa ko? In kana kokonton uku kai ko huɗu, ce ne uku kai, ce ne uku kai. In kana kokonton uku kai ko biyu, ce ne biyu kai. In kana kokonton ɗaya kai ko biyu, ce ne ɗaya kai. Shikenan ya ka zauna lafiya. Eh?
A dai samu a rage.
Yawa, ya rage ba. Summa yasjudu sajdatayn qabla an yusallim, sannan ya sujjada biyu kafin ya sallama. Sai ka sujjada biyu kuma kafin ka sallama. Fa in kana salla khamsan shafa'a lahu salatuhu. Idan sallah raka'a biyar kai, to wannan sujjadar da kai guda biyu sun kife maka sallarka. Da ka yi wutiri, raka'a biyar kai. Kana cewa raka'a huɗu kai ko raka'a uku? A he raka'a hudun kai. Sai ka kawo ɗaya, kaga raka'a biyar kenan ko? To in kai biyar ɗin kuma ka sujjada ba'adi.
Wannan sujjadar ta zama
Kaga wannan sujjada ta daidaita ma sallarka. Ka fita a shafa'i ba a wutiri ba, ko?
Haka ne.
Wa in kana salla tamaman, idan kuma da kace raka'a huɗu kai ne ko uku, sai kace kai uku kai. A he ukun ce ko? Sai ka kawo ɗaya, kaga ka cika raka'ar ka, sallar ka ta cika cif. To wannan sujjada da kai kuma guda biyu, to ta zama targiman da shaitan. To kaga in aka ce targim, kama a ce kayi ƙasa-ƙasa da shaitan kenan. An gane ko?
An yi laga-laga da shi.
Eh, an yi laga-laga da shi, an yi kayi ƙasa-ƙasa da shi. Yawwa, eh. Da abin da aka ce, ai in aka ce rugam, me rugam? Ba majina ba? In ka ce targim, to kai ma jini da majina kenan. Ka gurza hancinsa a ƙar, kai ma jini da majina. To kaga duk mutumin da kuka faɗa da shi, kai ma jini da majina, ai kai ma zarra. Ko ba? To ya zama kaman kayi wa kai ƙasa-ƙasa da shaiɗan, kai mar jini da majina kenan. Kenan zagi da duka baya sa ka ci galaba akan shaiɗan. Dan ka zazzage shi, ka tsitsine mar, kuma ka yi mar biyayya, to ai banza.
Ya haka yake so ma.
Ai ba, ai kamar shugabanninmu ne. Ka zage su, Ka tsine musu albarka, ka kwahe musu albarka.
Sun ƙara ma kuɗin mai kuma ka saya.
Ka in ba wannan ba, ka zage su, ba kai musu fatan alheri, ka tsine musu. Duk wata wani abu da yanzu nan zaka zagi shugabanni, amma suna kawo ma kuɗin ƙuri'a, sai ka karɓa ka dangwala musu.
Sun yi lagashi.
Kaga zagin na ka je ka ta zagin a banza. Shi yasa in aka ce ma talaka suna zagin ku, zai ce ka kurbu da su, zancen banza suke yi. In sun ga idan naira, mantawa suke yi.
Kawai shi
Eh, shiru ai. Duk abin da in dai sun ga idan naira, zance ya ƙare.
Ƙari zagin ka baka naira kuma ka zaɓa.
Yau ka tsari zage-zagen ka, da zaɓe ya zo aka baka 1000 ne shi kenan, aka baka taliya shi kenan.
Subhanallah.
To kaga yadda hedan baya jan haushin zagi, su ma ba sa jan haushin zagi.
Ta da za ka zaɓe su?
Saboda duk zagin da za ka yi musu, sun san in suka zo dai za ka zaɓe su, tunda kuɗi kake wa.
Ka je kai ta yi kawai.
Ka je kai ta yin kayanka. Yasa ba sa jin, ba sa rama zagi, ba sa damuwa, saboda sun san dai abin da suke so kai musu ɗin ya kai musu. To shi ma haidan duk zagin da za ka yi wani na ruwansa, ka je kai ta yi, ba abin da ya dame shi, saboda ya san in ya baka umarni kana bi.
Kana bi kenan.
Amma in ya baka umarni baka bi ba, to kai ƙasa ƙasa da shi, kai majini da majina.
Na'am.
Rawahu Muslim. Muslim ya fada shi. Me kace?
Lokaci ya.
Kwana nan?
In kana sallah khamsa.
In kana sallah khamsan shafa'ana lahu salatuhu. In raka'a biyar yayi, to kaga wannan sujjada biyun da zai yi, kaga sun ɗinke masallar tasa, ya zama shafa'i kenan, bai fita a wutiri ba ko? In kuma sallah tamaman, to wannan sujjadar da ya yi guda biyu ta zama kamar ya yi ƙasa-ƙasa da hiɗan ke. Ka gane ko? Na'am.
Mana akwai maganganu da suke ta faruwa game da wannan karatun da muka yi na wajen mantuwa akan abin da ya shafi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu da yawa suna cewa ai shi baya mantuwa kuma bai taɓa mantuwa ba. To amma yanzu a me za mu ɗauka? Kawai Annabi dai kawai baya mantuwa. Yayi ne wannan dan ya nuna mana gyaran sallah ko kuma saɓanin haka?
Ai mun yi magana, kana ina ne? Muka ce rafkanuwa a sallah, Annabi zai iya rafkanuwa, amma a wajen isar da saƙo ba zai rafkanuwa ba. Ka fahimta ko? Tunda ya yi kuma sun ce masa, kuma ya tahi ya gyara, kaga ya rafkanuwa kenan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki inda ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwarsa a matsayinsa da shi kaɗai, da sai Allah ya bar shi ya wannan abu. Amma wani abubuwan sai Allah ya hana shi saboda maslahar al'umma. In ba don haka ba, mutum biyu ba za su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce ya musu shari'a, he ya tambayi wannan, ya tambayi wannan, sai Allah ya sanar da shi ko? Don haka ya ce idan mutum ya zo ya yi min daɗin baki, na ɗauka hi mai gaskiya ne, na ɗauki kayan wani na bahi, to wuta balbal aka bashi. Kaga ba a sanar da hi gaibu ta wannan ɓangaren. Inda Annabi sallallahu ya yi shari'a, Allah ya sanar da shi matsalar, kuma ya fito ya ce ƙarya kake, ai kaza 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 ne, ya yi aiki da saninsa akan shari'a, to alƙali ma sai ya ce ai dama ni ma na sani kaza kaza. Kaga shari'a ta gurɓace kenan. Da haka alƙali kaga ba zai aiki da saninsa ba, ko da ya gani ba zai aiki da saninsa ba, sai dai isan yin haɗin yadda zai buga ya gaskiya ta bayyana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kaddara masa wasu abubuwa dan ya zama maslahar al'ummarsa ne. Da haka dan Allah madaukakin sarki ya sanya masa rafkanwa, to ba za a ce Annabi sallallahu alaihi a hakkinsa babu rafkanwa ba ko ba mantuwa babu, ba zai yi.
Akwai mantuwa, Allah zai iya cusa mar mantuwa dan ta zama maslaha ce ga al'ummarsa. Akwai lokacin da he a sallah ya tuno da wani kuɗi a gidansa ya manta da shi, he da ga sallah ya tuno, yana sallama isauri ga gida ya ɗauko ya sa aka raba. Aka ce, "Ya Rasulullah, ya muka ga ka taya da gaggawa?" Ya ce, "Tunowa ne da kaza da kaza da kaza." An gane ko? Da haka ilimi, ka san Annabi sallama, ka san yadda ya gudanar da, ka san tarihin rayuwarsa, shi zai sa ka san shi, ka fahimci shi, kamar hukunci, ka yi hukunci daidai da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi. Ba za ka ɗaga shi fiye da darajar da Allah ya bashi ba. Shi ne ka kai masa darajar ta Ubangiji wanda shi ne baya mantuwa ko? To.
Magana akan limamin da ya miƙe kuma aka ce masa subhanallah ya dawo. Ka yi magana guda biyu cewar wasu sun ce zai iya yin sujjada, wasu kuma sun ce ba zai ba.
Malikiya ne suka ce zai sujjada. Me kake so ka gani?
Yawwa, to idan kuma zai sujjadar kabali zai ko ba'adi?
Ba'adi. Ba'adi zai yi.
Malam, akwai ɗaya daga cikin yan uwa ya samu arziki, ga yana ɗan agaji. An masa engagement.
Ta biyu ce? A ai dama malam duk zaman da nake da kai.
Mana an tona masa asiri kenan yau.
To malam, dama duk kai baka cika ba dama.
Yanzu nake irin cika. Yana neman addu'a.
Malam, ai ni na ɗauka kana da yaya. Ko ka mace haka?
Mace.
Eh? Allah malam, na ɗauka kana da
An yi engagement ɗinsa.
To a nan ne? A nan cikin gari?
Eh.
To Allah ya kai mu lokaci.
Amin.
Allah ya sa da mu za a yi.
Malam, idan mutum ana cikin sallah in ya faɗi, su sauran waɗanda suke sallah ya za su yi, ya za su yi? Ana sallah kawai mutum ya yanke jiki ya faɗi, ya za a yi masa?
A ƙyale za a yi.
Kawai. Ya yi da?
Sai an idar. Saboda kai ba za ka faɗi sallah ka kama, sai dai in wani abu yake yi daban. Idan mutum yana sallah sai ya faɗi, kaga kai na kusa da shi, in kaga zai faɗi za ka iya riƙe shi, ya halatta. In kuma faɗuwa yi a kusa da kai, in har yana kakari ne ko wani abu wanda ya kamata a ce an ba shi, in dai na larura ne ba na farfaɗiya ba ne, kaga za ka ɗan tura shi gefe. In an yi da sallah a taimaka masa. Yanzu kwanakin baya ma wani a masallaci na sai yana da farfaɗiya haka, ana cikin sallah kawai ya faɗi. Kaga wanda suke gefe, kaga kowa gefe ya koma. Aka idar da sallah sannan aka janye shi, kamar yadda sahabbai suka yi Umar ɗan Khaɗɗabi. Kaga lokacin da wani ya zo ya caka mar wuƙa ya faɗi wanwar, kaga ba a tsaye da sallah ba, ga yana kwance a cikin jini, amma sai Abdurrahman bin Auf ya wuce ya ƙarasa sallah. Su waɗanda suke bayan masallaci ma kawai murya suka ji, muryar ta canza. Wanda suke can baya kawai jin suka yi murya ta canza, ba san me ya faru ba. Yadda aka idar da sallah aka ga musu ga abin da ya faru. Mu yanzu in ka caka liman wuƙa ka caka ai.
Taɓa ɓarau. Fanfalen ne.
Ana hidowa.
In ba kai bango ne.
Sai an wani ma ya je ji ciwo A kai wani ma a garin
Yi wallahi. Ba ta sami shi mai kare a
A gani. To amma su gashi yana kwance cikin jini, amma Abdurrahman bin Auf ya shige gaba aka sallah. Bayan an idar da sallah kuma aka ba aka ɗauke aka yi gida.
Bai yi tunanin shi makare je a caka masa ba, kawai ya ga.
Yau ya wuce gaba. To kaga duk abin da mutum ya yi a sallah, kaga sallar ta fi wannan abin da yake yi. Ko me ko taimakon da za a masa a dai a sallar ma sai a roƙa masa sauƙi ko? Da haka sai a ƙyale shi, in an idar da sallah sai a kuma taimaka masa. Amma kai kuma liman in ka ji mutum ya faɗi, to kaga za ka ɗan taƙaita sallar taka. Saboda In na agajin gaggawa ne a yi mar agaji ko, tunda liman zai iya ragewa, zai iya yin sauri, zai ɗan ƙara sauri a sallar tasa saboda maslahar wani mamunsa.
Allah.
Tunda Annabi sallallahu alaihi yakan in ya tada sallah, yakan ya ce yakan tada sallah, yana so kuma ya tsawaita ta, amma in ya ji wani wata uwar ɗaya dame ta da kuka kuma tana sahu, sai ya rage sallar, ya ɗan yi gudu saboda ya san uwar tana.